Ka sa muna cikin waɗanda za mu ba da dukiya saboda Allah. Ya ku bayin Allah, ka shaidinku da rowa, ka shaidinku da rowa, ku kiyayi haɗama, ku kiyayi ɗa'a ga shaiɗan, domin shi shaiɗan, kamar yadda Allah ta'ala ya ba mu labari, ash-shaytanu ya'idukumul faqara. Iyakacin abin da shaiɗan zai maka, yana ma alƙawarin talauci. Wane in ka ɗau kuɗinka ka bayar, an jima akwai cefane, akwai wane ma bai da lafiya, wane ma za ka kai shi makaranta, kai wane ma yana buƙatar kaza. Shaiɗan zai ta kawo ma lissafi wanda ka tuna da wanda ka manta. Ya'idukumul faqara. Yana faɗa ma cewa kana ba da dukiyarka za ka talauce. Sai Allah ta'ala ya ce wallahu ya'idukum maghfiratan minhu. Shi ko Allah yana muku alƙawarin gafara, ku bayar, ku taimaka, zan muku gafara. Wa fadla, Allah yana muku alƙawarin falala. Wallahu wasi'un alim. Allah mayalwaci ne, Allah masani ne. Yanzu ya rage gabawa ya yi ɗa'a ga Allah ya ciyar da dukiyarsa saboda Allah, ko ya yi ɗa'a ga shaiɗan ya yi makon dukiyarsa a yayin da shaiɗan ke masa alƙawarin talauci. Ya ku bayin Allah, ta hanyar ciyarwa ne dukiya take albarka. Sannan Allah ta'ala ya riga ya ba da garanti, ya riga ya yi alkawari ga wanda yake ciyar da wasu. Allah ya yi mashi alkawarin cewa duk abin da ya kashe zai maida mashi. Sai dai a nan wurin zan so in faɗakar da mu, idan Allah ya maka alkawari to ba a gwada Allah, yadda ake yi. Idan ka yarda da gaske lallai Allah zai maye maka, to kawai bayarwa za ka yi, shi ko zai maye maka ta inda kake zato da inda baka tsammani. Amma idan ka gwada Allah ka ce to tun da yanzu ina da ₦100 bari in ba da 50, idan na ga an jima ta dawo to na san gaskiya ne. Yanzu kana gwada Allah kenan, kaga gaskiya ya gaya ma ko ba gaskiya ba. Duk mutumin da ya gwada Allah ba zai ga yadda yake so ba. Ba a gwada Allah. Allah ta'ala ya yi wannan alkawari cikin suratu Saba aya ta 39, ya ce ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da kuka bayar saboda Allah, duk abin da kuka ciyar don taimakon addini ko taimakon bayin Allah, Allah ya ce fa huwa yukhlifu, shine zai mayar maku. To tunda ya riga ya yi alkawari, ma'anar mumini shine wanda ya yarda da abin da Allah ya faɗa, baya shakka ko kaɗan a zuciyar shi. Wannan shine mumini. Amma duk wanda yake shakka yana ganin da gaske ne ko ba da gaske ba ne, wannan ba mumini ba ne, bai imani. Babu wata magana guda ɗaya a cikin Alƙur'ani wanda ake shakka a kanta. Idan mutum ya yi shakkan wata magana cikin Alƙur'ani, wannan yana taɓa imaninsa. Yadda kawai za ka yi, idan Allah ya faɗi, amince da abin da ya faɗi kawai, shi kenan. To da haka ya ku ɗan uwa, an samu hadisi ta hanyar Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda. Manzo sallallahu alaihi wa sallama yake cewa yabna Adam, ya kai ɗan Adam, anfiq unfiqu alaika, ka ciyar da dukiya, ni ma zan ciyar da kai. Idan aka tambaye ka sau nawa Allah yake baka, za ka iya girgawa? Ka san iyakacin abin da Allah ke baka? Allah yana magana da kai, ya ce ya kai ɗan Adam, ya kai ɗan Adamu, ka ba da dukiya, ni ma zan baka. Ina ma a ce mun yadda da Allah, ba a baki ba, da gaske, ba wai a baki ba, da gaske ya zan mun yadda da Allah. Wannan hadisi yana cikin Bukhari, hadisi na 5352, yana cikin Muslim, hadisi na 900. Wane ne zai ɗauki wani abu a aljihunsa ya ba Allah, shi kuma Allah ya ruɓanya mashi ninkin balinki? Hakika Allah ta'ala ya sanya ciyar da wanda ya zo ya roƙe ka, shine as-sa'il, wanda ya zo gidanka ya roƙe ka, wal mahrum, da wanda shi ba ya da shi. To dai wannan siffa ce ta mutanen kirki masu kyautatawa. Allah ta'ala yana yaban wasu mutane cikin suratul Zariyat aya ta 16 zuwa 19.
Allah ta'ala ce akwai wasu mutanen kirki, innahum kanu qabla zalika muhsinin. Abinda yasa na ba su kyakkyawan sakamako yau a lahira, to sun kasance kafin wannan lokaci suna kyautatawa a duniya. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'una. Kaɗan suke bacci da daddare saboda ibada. Wa bil ashari hum yastaghfiruna. Lokacin goshin asuba sukan tsaya suna neman gafarar Ubangiji. Sai ya ce wa fi amwalihim. Sannan daga cikin halin nasu a cikin dukiyarsu akwai haƙƙun lisa'ili, akwai haƙƙi na wanda ya sallama, ya zo gida ya sallama ya ce a taimake shi. Wal mahrumu, da wanda shi bai zo ba amma kuma Allah bai bashi ba, sukan ba wanda ya roƙa, sukan bi wanda bai roƙa ba ma su bashi. Allah ka sa muna cikin wannan sifofi.
Amin.
Wannan hadisi na Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ahabbun nasi ila Allah, duk a cikin mutane wanda Allah ya fi so, ba wai wani kala ba ne, ba mai wani siffa ba, a'a, anfa'uhum lin-nas, mutumin da Allah ya fi ƙaunarsa wanda ya fi wa mutane amfani, mutumin da yake amfanar mutane da dukiyarsa da lokacinsa da iliminsa, yana wa mutane amfani, wannan bawa Allah ya fi son shi fiye da waninsa. Aikin da Allah ya fi so, sururun tudkhiluhu ala mu'min, duk wani aikin da za ka yi to bai kai ka shigar da farin ciki ba a zuciyar mumin. Kai wa mumini abin da zai yi farin ciki. Yana zaune a gida ba na sahur, ba na buɗe baki, ka ƙwanƙwasa ka ce ga wannan a yi sahur, ga wannan a yi buɗe baki, ga wannan a yi cefane saboda Allah. Farin ciki zai shiga zuciyarsa. Yadda ka faranta masa rai, ranar tashin alkiyama Allah zai kira ka ce kai ne ka faranta wa bawa na rai, kai ma yau ina faranta maka rai da baka aljanna. Don haka sururun tudkhiluhu ala mu'min, sannan takshifu anhu kurba, ka yaya masa wani bakin ciki, aw taqdi anhu daina, ko ka biya mar bashi, aw taqrudu anhu ju'an, ko ka kore masa yunwa. Kai malam, ana cikin yunwa. Ka ce kila tarihin ƙasar nan, duk da ba mu da shekaru, an yi wasu yunwa can ba mu sani ba, amma da wuya an taɓa shiga yunwa irin wani. Ba abincin, ga bala'in tsada, mudun shinkafa ya kai 700, 800. Shinkafa 600 mai ƙasa ce, kana ci tana dasa maka cuta. Ana yunwa, ana yunwa a ƙasar nan. Kuma wai in an ce ana yunwa, wai mutum wai a kan a ce haka saboda mai ba za a ci ba. Ba a yunwan ne? Ko sai a yi ƙarya a ce a ƙoshi ake. Waye yake a ƙoshi? Mutum nawa ne yake ci su uku a rana? Malam, al'umma yanzu yaro za ka gani ɗan shekara 30 duk fuskar shi ta yi fari fat da furfura saboda bala'in wahala. Ana cikin tashin hankali. Da fatan shugabanni za su ji tsoron Allah. Waɗanda Allah ya ba dukiya su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah. Kullum Allah yana jarabtar mu da fitintunu iri-iri, ya kamata mu yi tunani. Anya babu wani dalili? Mu dai yi tunani. Allah ta'ala ya keɓe wasu bayi da yabo, ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, su ne wanda suke ciyarwa lokacin farin ciki da lokacin wahala. Kai ciyar da dukiya alama ce kana faɗan Allah ya maka ni'ima, alama ce ta ka yadda Allah ya ni'imta ka. Ka ɗauki dukiyarka ka ba wani, kamar yadda Allah ya ce wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Ni'imar da Allah ya maka to ka faɗa ya maka. Ba zuwa za ka yi titi ka ce eh ho jama'a Allah ya mun ni'ima ba, a'a, a ga ka saka riga mai kyau, a ga ka ci abinci mai kyau, ka kwanta abu mai kyau, to ka gode wa Allah. Ka ɗauki wannan abin da Allah ya baka kai sadaka, to shine gode wa Allah. Haka annabi yake yi. Yana daga cikin godewa ni'imar dukiya in Allah ya baka al-infaqu minhu, ciyarwa ciki. To Allah ya ce wala in shakartum la azidannakum. Kuna godewa ni to zan ƙara muku. Yana daga cikin tawaye da kafircewa ni'imar dukiya al-imsaku, mutum ya riƙe dam ya ki taimakawa. Shine Allah ya ce wala in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuka yi tawaye azaba ta mai tsanani ne. Ina masu sadaka, ina masu bayarwa, ga bushara ta zo daga Allah.
Allah ta'ala ya ce waɗanda suke ciyar da dukiyarsu da daddare da rana cikin sirri, kai suna da lada a wajen Ubangijinsu. Idan alkiyama ta tsaya, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu tsoro kansu, ba bakin ciki. Allah ka sa muna ciki. Waɗanda suke ba da dukiyarsu, tsoro da firgicin alkiyama to banda su. Allah zai amintar da su daga tsoro. Allah zai amintar da su daga baƙin ciki. Watan Ramadan, watan kyauta da karamci. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yana faɗi yana siffanta manzon Allah, ya ce ajwadun nasu bil khairi, annabi ya fi kowa kirki sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin da annabi ya fi yin kirki, ya fi yin kyauta a cikin watan Ramadana ne. Annabi yana ba da kyauta fiye da yadda ka san iska. Yadda iska take kaɗawa mutane na shaƙanta kowa ya wadatu, to annabi kyautarsa ta wuce wannan iska da ke kaɗawa saboda kyauta. Idan kai mabiyin annabi Muhammad, za a same ka da kyauta, za a same ka da taimakawa. Wasu mutane suna ganin matsa bakin aljihu ke sa a tara. Wallahi Allah shi ke iya aje maka dukiya. Idan yana so ka aje, sai ya baka fiye da abin da za ka kashe, sai ka ci kuma ka aje. Idan Allah bai so ka aje ba, sai ya baka daidai wanda za ka cinye, kai ta dubara kuma kuɗin su ki zama. Ta ina ma da a ce mun yadda da Allah. Ya ku ƴan uwa masu daraja, ina tunatar da ku marayu suna nan kewaye da mu. Haƙƙin marayu yana da girma, wanda Allah ta'ala ya yi magana ya ce au it'amu fi yawmin dhi masgaba. Ko ciyar da dukiya, mutum ya ciyar a wani yini mai tsananin wahala inda ake fama da talauci da yunwa. Wa zai ciyar? Ya ce yatiman za maƙaraba. Maraya wanda yake ɗan uwanka na jini, ka ciyar da shi. Allah ya yabo wasu mutane cikin suratul insan, ya ce wa yud'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyar da abinci, suna son abincin amma suke ɗauka su bayar, su ba maraya, su ba da ɗan bursuna, sannan su ba wanda yake talaka. Wa'annan su ake taimakawa. Dan mutum ya yi laifi an kai shi bursuna, ana kai mai abincin da baki a taimake shi, tunda Allah ya ce ka taimaki na ɗauri. Allah ka ba mu ikon yi.
Amin.
A taimaki miskini. Miskini shi ne wanda yake da abincin shekara. Fakiri shi ne wanda yake neman na yau. Dukkan su Allah ya ce a taimake su. Duk wanda bai fi ƙarfin abinci ba ana taimakon shi. In dai rigima shi da tuwo ne, to ana taimakon sa. A ce ina ka muto masara, ina za ka kai masara tana ba mu kashi. To kaji. Hadisin Abu Darda, Allah ya ƙara masa yadda. Ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce kana so zuciyarka ta sanyi, buƙatar ka ta biya, irhamil yatim, tausaya wa maraya, ka shafi kansa, wa at'imhu min ta'amika, ka ciyar da shi cikin abincinka, ka taimaka masa da abincinka, zuciyarka za ta yi laushi, wa tudrika hajataka, duk bukatunka za su biya. Annabi yake faɗin wannan magana. Kaga ka huta da zuwa boka ko dan bori. Ga mafita daga manzon Allah. Ya ku bayan Allah masu daraja, zakka, wannan watan zakka ne, zakka haƙƙin Allah ne. Da a ce mutane suna ba da zakka, da ba a samu yaɗuwar talauci ba da talakawa. Wanda ya ce maka yayi poverty alleviation program, shi ma ya san ƙarya yake. Da masu da suka kawo sun san ƙarya suke, yanzu ina labari? Eh, ka sake ji? Amma tsarin kauda talauci daga Allah sama da shekara 1400 da aka yi wa annabi Muhammad wahayi, har yau yana nan. Shi ne muke ƙalubalantar duniya, muna ƙalubalantar masu arziki. Shin a riƙa fitar da zakka a gani, talaucin nan zai ci gaba? Wancan na siyasa ne na ƙarya, kowa yana zuwa da irin salon ƙarya shi. Domin 'yan siyasa mutane ne maƙaryata, illa man rahimallah, sai da wanda Allah ya ji kansa. Yanzu idan wannan ya gama nashi ya tafi, da gwamnonin da waye suka tarkata ina sai da suka yi gaba, za a samu wani gungu na sabbin makarita, su kuma su zo da sabon salon ƙarya, su ma sai a yi kansu, ana ganin su ne mafita. Madadin mutane su riƙe Allah su rabu da waɗannan ƴan ruɗani, amma mutane suna ga waɗannan hanci da rashawa. Yaya abun har a masallaci, ƙwarai kuwa, har a wajen addini. Wai da an faɗa mutum sai an zage shi, ana cikin wahala, wa ke da lokacin zaki ka? Ana gaya maka ana shan wahala. Ka taɓa ganin wanda suke wahala sun tsaya faɗa?
Ai da kaji faɗa an koshi. Har ana cikin masifa, Allah ya sauwaƙe. Abinda zakka ita ce hanya wanda ake samun yaƙar talauci wal baɗala da zaman banza, zaman kashe wando, da kuma kauda ƙiyayya tsakanin talakawa da masu arziki. Allah ta'ala ya umarci manzansa Annabi Muhammad ya ce khudh min amwalihim sadaqa, ka karɓi sadaka daga cikin dukiyarsu, bi ma'ana su ba da zakka, wanda wannan zakka da ita za ka tsarkake su. Wa salli alaihim, idan sun ba da zakka kai musu addu'a. ‘Yan uwa, Allah ta'ala ya yi bayanin waɗanda ake ba zakka cikin Alƙur'ani a gurguje. Ya ce innama sadaqatu lil fuqara. Ita dai zakka Allah ya ce na yi umarni a ba talakawa wal masakin da mis yawa da ya ce kwanan yau. To kaji. Daga ciki akwai ciyar da mai azumi, yana daga cikin hanyoyin samun lada a watan Ramadan. Allah ta'ala ya ce ba za ku taɓa samun aljanna ba sai kun ciyar cikin abin da kuke so. Ba abin da za ku ciyar face Allah yana sanar da shi. Hadisin Aisha, manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi yana da irin ladarsa, ba ladar shi za a baka ba, kowa na da wanda Allah zai bashi. Daga ƙarshe, kada mu manta da ƴan uwanmu da danginmu a wajen taimakon da za mu yi a lokacin watan Ramadan. Allah ta'ala ya ba mu iko. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukum arrahman.